Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a hadisinsa mai tsarki, riwayar Abi Dawud, ya ce: "Tazawwaju alwaduda alwaluda albakara." Ku yi aure, wanda za ku auren, ka auri matar da ke da akwai ƙauna tsakaninka da ita, ka aure ta bisa base ɗin ƙauna, tana ƙaunar ka sosai, kana ƙaunar ta sosai, soyayya. Alwaduda, sannan tukunna alwaluda, wanda kuke tsammani mai haifuwa ce, bi kenan, sannan albakara ta zama ƙarama. Hawa uku ne. Ka duba cewa ƙarama ce ɗin ita ce ƙarshe, ka duba cewa mai haifuwa ce ita ce a tsakiya, ka duba soyayya ɗin nan, wannan kwa da babbar mata zai iya shiga. Guzumar mata ma dai tana son ka, kana son ta, kaga ita kake so, da ita ya kamata ka aura. Saboda haka soyayya ita ce first, sannan haifuwa yake bi, sannan duba ƙuruciya. Annabi ya ba da zaɓi haka. To mun duba a nan ma ya zo ne da lafazi na cewa ku auri, ku auri. To ka gani hakan nan sai suka bata matsayin farilla. Aure sunna ce, amma tana jawo farilla. Ka kuskura kai auren nan, to za ka ɗauke mata welfare ta duka don ta zama maka mata. Zamawar mata za ta baka natsuwa, ta baka kwanciyar hankali. Shine mata ta baiwa mijinta natsuwa, ta ba shi kwanciyar hankali. Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha." Yana daga ayar Allah ya halicci matarku daga yanayinku, yadda kake da fuska da ido da hanci haka ita ma, yadda kake da hannu ita ma haka, yadda kake da sha'awa ita ma haka. Mutum ce kamar ka zam, dan ta riƙa baka natsuwa, litaskunu ilaiha, dan ka samu natsuwa da ita. To da Allah ya ce dan ka samu natsuwa da ita ɗin nan, kai sai ka ɗauke mata walfayanta. Walfayantan da zaka ɗauke shine zaka bata gun zama, zaka bata abinci, zaka bata sutura, sannan sai ka kwana da ita. Yadda kake da sha'awa tana da sha'awa, sannan sai ka dinga ware wani lokaci da zaka ɗebe mata sha'awarta dan kar idan ta ya fita waje. To wannan shine farillan da aure zai jawo. Yadda ka san kana santa don wani dalili, ita ma ta ke son ka don wani dalili, to gyara dalilin nan, ita ma ta gyara dalilin nan. Saboda Abdullahi ibn Abbas ya tsaya yana tace gemunsa, yana gyarawa, yana sa misik a ciki, ka san gashi yakan yi wari, to yana tace gashi.